Salamu alaikum.
Barka da haka.
Lafiya lau, lafiya lau.
Ya aikin? Ya kasuwa?
Ina gajiya. Madalla.
Masha Allah.
Ya gidan dai?
Wallahi lafiya ƙalau.
To madalla.
Daman wani ɗan tambaya nake so in ma. Wai daman kai ne mai gidan Mustapha mai gidana?
A'a, ni ma abin ya ban mamaki. Ashe ke ce iyalin su Mustapha?
Wallahi shi ne mijina.
Ka ga yaro ya zaɓo matan manya? Na ce ka yaro da karambani yake. A'a, ba komai, ba fa komai. Eh.
Ai ni gabana ne ma yanki ya faɗi wallahi da na ganka.
A'a, karki damu, karki damu. Ai kin ga abin da gida ne. Wannan kuma lissafin mu ne na kasuwa. Eh, a kake damu. Babu komai. Ai duk inda aka abin nan dai.
Eh, na san matsalar da yake ciki amma ban yi tunanin abun zai bullo da haka daga gare ka ba.
A'a, to ke mai ruwanki ba? Ai ba ruwanki a ciki. Babu ruwanki.
Oho, to ba damuwa to ai. Ni kaga bai shafe ni ba wannan kai da shi ne.
A'a, ai in Allah ya yarda ma ina mai tabbatar miki abin gobarar titi zai zama miki. Eh, sai mun yi waya ki zuƙe yawwa, in kika samu lokaci ki leƙo zan gaya miki yadda za a yi. In Allah ya yarda.
To ba damuwa. Ka kwantar da hankali ma kamar baka gani ba, ni ma kamar ban gani ba. Ai ni ma shaida ce saboda na sani.
To, a'a, ba komai, ba komai. To sai mun waya.
Sai mun yi magana.
Ehe.
Ya zai saba min? Kawai. Ko Alhaji in ya ce ya janye saboda Mustapha, ai na shiga kuɗi ma.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alhaji, ka ƙaraso?
Na ƙaraso.
Barka da rana.
Ina lafiya.
Na gajiya.
Madalla. Alhamdulillah. Madalla. Yawwa, kamar yadda ka bugan waya ka ce kun sallama ko?
Haka ne.
To idan har an sallama shine na ce yanzu bari in biyo mu yi magana.
To.
Za ka nemi takarda da biro ka rubuta ni wane wane na sayarwa da wane wane gidana akan miliyan kaza.
Haka ne.
Zai cire a miliyan kaza da yake bi na bashi. To kaga in aka yi haka ni sai a kawon takarda sai in rattaba hannu.
Haka ne.
Haka ne?
Haka ne.
Yawwa.
Ba laifi.
Idan ma akwai tsohonka ka iya taho da shi don ya shaida. Sai in sa maka hannu kuma sai mu ga da yaushe za ka cika wancan. Yawwa. Wannan shi ne. Yawwa. To na ce sai maganar haya kuma.
Eh to ai Alhaji dama ina ganin na yanke shawarar gara na zauna a nan ɗin saboda hakan zai fiye zame min rufin asiri tunda nan na saba da shi kuma mutane suna kallon sa a nawa ne. To dai wannan abu ya zo, ina ganin tunda dai hayar zaka bayar gara ni in ci gaba da zama a ciki a matsayin haya.
To kamar yadda na gaya ma cewar ni fa gina ka siyar harka ta ce. To don haka a wannan gida na yi masa kuɗi 300 za a biya ni.
300,000 Alhaji?
Ƙwarai. To in ba a biya 300 ba ta ya zan mai da ainihin kuɗinsa miliyan 6?
Alhaji, sanin kanka ne cewar fa yanzu babu wani abu da nake yi sosai tunda da a ƙarƙashin ka nake kuma ka dakatar da ni. Yanzu ma ka ga ai to Alhaji dai ya kamata dai a taimaka dai a yi min ragi akan wannan abu.
Kaga, ni ban cika son surutu. Sai a ja abin da mutane za su yi ta guɗiɗi.
To yanzu abin da za a yi shine kai tun da kai ne a ciki ka biya 250.
To Alhaji to.
In fa ba kai bane, ina gaya ma wanda duk zai shiga gidan nan sai ya bani kuɗin shekara 2.
To Alhaji dai taimaka. Shikenan ba komai. Yanayin dai Alhaji ka san tun da ƙara-ƙara dai za a yi sai kame kame yanzu. To Allah dai ya samu dace.
Na wuce.
To shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni da gidana mallakata yanzu kuma gashi ina zaune a cikinsa a matsayin haya. Allah ka sa na ci jarrabawar nan da kake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai.
Ya kuka yi da shi?
Gaskiya mutumin nan ba shi da imani wallahi. Ko kaɗan.
Me ya ce maka?
Wai yanzu saboda Allah ya dubi gidan nan. Ko ina da ina na lissafa masa. Amma wai ce min wai naira miliyan 6 shi ne ma ƙarshen siyasa.
A'a. To ai gani ne ma tayin da ya maka yayi kyau. Ina laifi miliyan 6 fa.
Laila. Kin san ko nawa na kashe a gidan? Kuma ingantaccen gini shi kansa sai da ya buga garin ya tabbatar cewar ingantaccen gini aka yi. Ta ya za a yi iya filin gurin ma nawa nawa ake sayar da shi? Ballantana kuma da gini, kuma gini ingantacce.
Ko nawa ka kashe tunda yanzu a matse kake kuma buƙata kake. Ai gani ne ko miliyan 4 ya baka zaka karɓa, ballantana ma miliyan 6. Ni gani ne wallahi bai yi laifi ba.
Naira miliyan 30 fa yake bi na. Yanzu idan na bashi miliyan 6 mu wani tudu muka dafa?
Ka sallama mishi sai a kama haya.
To in an siyan masa mun tashi ina za mu shiga?
Akan ma aka fara mutum nawa ne suke haya?
Ke za ki bada kuɗin?
Kai zaka biya tunda kai kake aure na, ba ni nake auren kaina ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah kasuwa alhamdulillah.
Ya ƙoƙari? To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Masha Allah.
Amin amin.
Dama na biyo ta kasuwa ne yin wani uzuri, shine sai na ce bari in biyo ta ofis na ɗan naka saboda maganar Mustapha dai.
Eh. Eh. To akwai wani abu ne?
Eh to Alhaji, ka san tunda Mustapha ya tafi ina ta kiran wayar shi bana samu. Na ce to kada Mustapha ya shiga wani hali fa, duba da yanayin yadda rayuwar take yanzu. Ya kamata Alhaji a yi wani abu wanda zai sa Mustapha ya dawo hayyacinsa domin a dawo a ci gaba da kasuwanci kamar yadda ake yi a baya.
Dakata da Allah. Ina cikin wani hali. To me shafin? Magana ake ta ya zai kawo kuɗi. To ba shi muke saurare ba. Ni fa sauraren nan da nake yi, ni kaina abin da ya ishe ni lokaci na bashi. Ba dan kar a nemi a tada wa mutum, ɓata wa mutum suna ba. Ni fa da yanzu magana nan tana kotu an taɓa jaro.
Alhaji ba da sanin sai ya wannan ba. Yawwa, kaga wanda ya bawa shi Mustapha da ya bawa shi wannan kwastoman nashi bai san zai rasu ba. Ni ina ganin idan muka ba abin a hankali, insha Allahu Alhaji zai haifi ɗa mai ido.
Kai, ka fa san kuɗi? Ka san girman kuɗi? To rashin sanin darajar kuɗi shi ne yasa ya je ya bawa mai ƙararren kwana kuɗi na. Tsawon lokaci ana maganar miliyan 30 ba ƙananan kuɗi ba ne.
Haba.
To tun da ba ku san kuɗi ba, ni abin da nake magana shine in dai Mustapha ba inda mutumin ya tafi zai tafi ba, to ni ma ba sai ya kawo kuɗi na. Dan ko can ya tafi zan ba hanyoyin da zan bi in karɓa kuɗi na.
Haba Alhaji, mutumin da bai san zai rasu ba, amma Alhaji ka ce ya bi shi, kuma shi ma Mustapha Shi ma in zai bi wancan ɗin ya bi shi, kai ka san hanyar da zaka bi, to kai ma bin sa zaka yi inda suka tafi. Haba Alhaji, ya kamata mu duba mu gani rayuwar nan fa Alhaji ba ta da yawa. Kuɗi meye kuɗi Alhaji? Haba Alhaji, da kimarka da mutuncinka a wannan garin Alhaji, kowa ya san kana da dukiya. Yaron nan yaron ka ne, tsawon shekara 10 kuna tare da shi, amma Alhaji kawai sai a ji ku a kotu. Ni a nawa ganin ina ganin zai taɓa ma mutuncinka.
Wai tambaya nan, a da bakinsa kake magana ne ko da bakinka?
Ni dai wannan alfarman na ne ma nake ba da shawara.
Da Allah malam, shawara kace ko? Shawara cuta ce. Ta nan ka biyo. Ta nan ka biyo, da Allah tashi kai. Ita shawara cuta ce, Allah raba mu da ita.
Shikenan Alhaji. Ni dai ba zan ci gaba da ba zan daina ba da shawara ba. Allah ya kyauta.
Ya kyauta abin da ya fi wannan. Haka kullum mutum ya yi tsilla-tsilla ya shiga abin da babu ruwansa. To ko tare suka ci kuɗi ne? Duk yadda aka yi ina ganin ya ɓanta ramar wani abu. Shi yasa yake ta gaida kawowa wurin ya ga ya kashe wutar. To ko tare kuka ci sai billahi sai sun fito.
Bayan idan ka tashi kasuwar loma kake yi.
A to ke ma yi mana.
So kake baki na ya fa haka girma ka je ka ɗauko min ƙaramin baki. Saboda yanzu na daina da za ka bani dumama mun kake yi a baki.
Kin san me yasa na daina baki a baki? Cewa fa kika yi wani ɗura miki cokali a harshe.
Maganan Allah sai ne wallahi sai ka dinga abu kamar wani dattijo. In za ka ba mutum abu ha ka dinga yin abu na classic. Bisa yanzu na ce an yafe.
A to
Ba buƙata ina.
an yi ko? Eh dai, amma dai gashi dai muna ci a ƙwarya ɗaya.
A'a. Ka ga mata fa a gidan Alhaji Karibu. Lafiya ƙalau wallahi ya gidan. Ci dan manzo. Yaushe? Har sarƙar ₦200,000? Au har da 50 ma? Kai, gaskiya Karibu yana ƙoƙari wallahi. Na rantse da Allah Karibu ɗan albarka ne. Duk wani hakki fa yana sauke shi, yana fa fitar da ke fa cikin kunya fa. A'a a'a, ba wani zancen yau, amma insha Allah gobe zan tambayi bai kuma na san zai bar ni zan zo. A'a ni zan fara gwada wannan sarƙa. Kai Fauza. Amin dai. Allah samu adon ku. Sai na zo, sai na zo, ogana na. To, Babe, wai mijin Fauziya ne ya siya mata sarƙar gwal har ta 250,000?
Allah sarki. Ya yi ƙoƙari gaskiya.
Gaskiya wasu mazan ko a biya a bar musu kayan su kawai wallahi.
Allah sarki. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yaushe? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ya ji kansa. Allah ya masa rahama.
Waye ya rasu?
Alhaji Kyari ne babban kwastoma
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
kuma yana ɗiban kaya sosai. In taƙaice miki ma dai yanzu wannan lokacin da ya zo ya ɗibi kayan da bai taɓa ɗiba ba. Kuma ga shi ya tafi ya ce sai ya dawo, sai ya je can in haɗa masa lissafi ya turo kuɗin. Ga shi bai turo ba, ya mutu.
Ubangiji Allah ya ji kansa ya masa rahama. Allah ya kyautata namu zuwa. To ya za ka yi? Allah ya karɓi abinci, ka ci abinci.
Ai ji ne ma na ƙoshi.
A'a dan Allah, bari mana ni kuma ai sai a shiga mana nawa 18 ɗin. Sorry, ka ci abinci. Hi babe.
Ina abincin da zai ci kuwa.
Wallahi tallahi ba zan yarda ba, ba dan Allah dan Allah. Wai yanzu ma kana nufin ba za ka tashi ka fita ba, ka zo ka buga tagumin naka na gado ka mun kiru?
Gajiya ce ma ta sa ni kika ganin a zaune a nan. Na fita lokacin fa kina bacci. Na tafi fafutuka na je in ɗan samu ko aikin ƙwadago na gini na yi. Na je aka ce rana ta yi, an riga an gama raba 'yan aiki. Injiniyan ne ma ya ɗan ji tausayi na ma ya bani kin ga ₦500. Saboda ma fa in ɗan yi tattala ta, ba abin da na iya hawa sai a ƙafa na taho fa. Kin ga, riƙe ko ɗan wani abu ki samu ki ɗan yi ɗan dabaru.
500.
Eh.
In yi me da ita?
To riƙe mana.
Me zan yi da ita?
A'a, kin ga ni fa ba ni a cikinta. Ni ke kaɗai na bawa. Ke a karan kanki ma ki samu ki ɗan yi ɗan dabarun da za ki ci, ni na haƙura. Ki ɗan
Ita 500 ɗin zan sarrafa ni in ci.
eh.
To ai daman ba kai a cikin lissafi na. Amma ko ni ɗin kai ma ka san a wannan zamanin na Tinubu ko ₦2,000 ka bani ba za ta gama riƙe ni ba, ballantana ma in sassauto maka in ce 15. Ba abin da za ta iya siya min, na zata ma akwai abin arziki da har zan iya samu ko da ɗan wani abu ne in siya in sarrafa wannan kayan miyan in ci.
Amma dai ko dankalin Hausa ai kya siyo.
Ko makani zan siya ba za ta siya ba, ballantana dankalin Hausa.
A'a, za ta sami miki dankalin Hausa mana.
To ni ban yi kala da cin dankalin Hausa ba. Na yi tunanin abin arziki ne daman za a yi. Shi yasa ina da guntun tumatir nake tunanin ma zan iya sawara shi in yi wani abu da zan iya ci, sai ka ɗauki siyar ka ci ne, ni ba zan ci ba, gidan mu za a yi.
Laila, kar ki tona min asiri, yanzu gidan naku kika kuma tafiya. To shi kenan. Tunda kin ƙi karɓa ni sai in je in ɗan samu ko rogo da gyaɗa ne. In ɗan haka, amma yunwa nake ji.
Babban dalilin da ya sa dama na ainihin so ka zo, saboda wannan lamarin da ainihin Laila take zo min da shi, takan yawan zuwa gida ta zo ta ce ta zo ta karɓi abinci. Na tambaye ta menene dalili, take nuna min cewar wai ai yanzu kai babu abin da kake yi. Shi yasa na ce to lallai ka zo domin mu tattauna in ji ya gaskiyar lamarin yake.
Gaskiya ne maganar ba abin da nake yi a yanzu haka ne. Amma abin da ya faru a rayuwata, akwai mai gidana ya riga ya sallame ni sakamakon wani baƙonmu da ya zo na bashi kaya ya kai na kimanin miliyan 30. Kuma ya tafi da niyyar in ya je kwana 2 zai sako min kuɗin, kuma Allah ya masa rasuwa. To mai gidana ya nuna cewar shi bai san wannan magana ba, kuɗi a wurina na sani ya sani, kuma ni na bawa mutumin nan kaya. Saboda haka ka san yawancin wasu mutanen akan yaransu suna da zargi. To ko zargi yake yi akan ko ba haka ba ne? To dai ya ce in tattara in bashi makullansa da duk wani abu da ya shafi kantin na bashi, ya dakatar da ni cewar ba zan koma ba har sai an biya wa'yannan kuɗaɗe. To tun daga wannan lokacin Laila ta canja halayenta gaba ɗaya. Abin da za ta yi min yau daban, na gobe daban. Ta nuna dai cewar ita bata damu da halin da nake ciki ba. Duk abin da ta ga dama shi take yi. To shi don haka ko da baka kira ni ba, zan zo dama in gaya maka abin da ta gaya take min maganar gaskiya. Yauwa, sannan kuma maganar da take cewa wai ta zo ta ci abinci, wannan dai gaskiya raɗin kanta ne. Amma Allah ya sani iya bakin ƙoƙari ina yi. Duk abin da na fita na je na samo, idan ba zai ishe mu mu biyu ba, ina haƙura in ban mata ita kaɗai ta ci. Yauwa. Kuma dai wannan kasan yanayin mata lamarinsu sai Allah. Shi ne kaji.
Gaskiya ne. Na fahimta. To tunda haka ne, abin da zai faru a duk sanda ta zo neman abincin a gidan zan ce ba damuwa a bata. Ba don kuma ba saboda dai a zauna lafiya har a wuce wannan jarabawa da Allah ya kawo. Sannan kuma insha Allahu za a ɗan ja mata kunne akan ta rinƙa kula da mijinta ta kuma ci gaba da sauke nauyin da yake kanta. Insha Allah wannan ba zai zama damuwa ba. Wannan kuma lamari da Allah ya kawo jarabta, komai yana da farko kuma yana da ƙarshe. Wannan insha Allahu ba zai zama damuwa ba, a dai ci gaba da haƙuri insha Allahu.
Ba komai dama insha Allah. Ba komai, na gode Na gode, a Na gode madalla.
To ba damuwa insha Allah, ba matsala. To shikenan insha Allah, to madalla madalla, to masha Allah.
Na baka lafiya.
Yawwa. Mata.
Ba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Lillahi wa inna ilaihi subhanallahi wa inna ilaihi raji'un.
Alai Musa,
Jama'a ku ci haƙuri.
Saba Alai Musa, lafiya kai kuma ka jijjirgi makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudu da suke zuwa.
A'a, a'a, Alhaji.
Ku bani in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a, Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, wurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa na wasu kamfanin sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ba sai ka zuwa na saro a can ba.
Eh, kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Company.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asiya Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi, babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin samun kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya.
Da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa, wato Alhaji Sani Isa, wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854.
Ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Kamfani na alfarma.
A'a, me za ka ke? Me faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya, amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyadi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, a baya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefen ku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 ɗan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a lambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud. Your silence speaks so loud. And I hear you calling out, yeah, talking about nothing. Then you said something under your breath. I can't take it, I know what you're thinking. I wish I could fix this, yeah. If there's something that you need to say, I know it ain't easy living inside your brain for sure. You keep telling me that it's all okay, but I know, yeah, your silence speaks so loud.
بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. إخوة الإيمان، أبلغ تحيتي إليكم تحية الإسلام، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko, babu dalili ko hujja karɓaɓɓiya ga mutumin da ciwo zai same shi bai yi magani ba. Faƙad ta dawo Nabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, lalle Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya yi magani a jikinsa, ya bayar da magani. Kuma a cikin wani nassin hadisin sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa inna Allah ta'ala lam yanzil da'an hatta yanzila lahu dawa. Allah Ubangiji bai taɓa saukar da wani ciwo ba sai da ya saukar masa da maganinsa. Baka da hujja ko dalili da ba za ka yi magani ba. Wannan cibiya ta Dare Shafa ta zo muku da albishir na tarin maganin ciwukan da suke damu iri-iri, kala-kala, wayanda in Allah ya da za su zama su ne dalili na sauƙin ciwukanku ko warkar da ciwukanku da suke damu, wanda suke asalinsu suna da alaƙa da musulunci, sai da aka buɗe littattafan addinin musulunci sannan aka fitar da irin waɗannan magungunan da suka zo muku da shi. Ina ne fama da ciwon istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata, to ita wannan cibiya ta Dare Shafa, Allah Ubangiji zai yaye masa ciwonsa da yake damunsa. Ciwon hanta, basir, ulcer, wanda duk ya kamu da irin waɗannan ciwuka ya zo cibiyar Dare Shafa.
Idan ya zo za su ba shi maganin da in Allah ya yarda zai samu sauƙin ciwon da yake damunsa. Ina mai fama da shafar aljan, abin da ya shafi nau'in aure ne, in abu ne yake damun ka, abin da ya shafi aljan, ka taho wannan cibiya ta Darul Shafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Musa Ismail, shugaba na cibiya ta Darul Waraka. Muna gode wa Allah da ya ba mu damar kasancewa a wannan lokaci mai albarka. Muna sanar da 'yan uwa cewa shahararriyar cibiyar nan ta Darul Waraka ta zo muku da sahihan magunguna wanda ake sha kuma ake yaba ake warkewa, musamman abin da ya shafi sanyi ne na mara, irin mara ko abin da ya shafi mace, za ka ga in tana al'ada cikinta yana ciwo ko ciwon mara. To da izinin Allah mun yi nazari akan maganin wannan. Haka nan ina wadda kuma take fama da gabanta ya dinga wari, za ka ga gabanta yana wari, wata ma idan gaban za ka ga yana tsatsagewa. Akwai wadda kuma idan tana mu'amala da mijinta zai kasance tana yawan jin zafi ko kuraje. To da izinin Allah wannan cibiya tana ba da magani mai inganci akan wannan lalura. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na sanyi, irin sanyin kashi ko sanyin mara, ɓangaren namiji kenan, wanda zaka ga yana fitan masa da farin ruwa, zafin fitsari, yawan fitsari, ko idan yana mu'amala ta aure zai kasance yana yin quick ejaculation, saurin inzali. Da izinin Allah wannan cibiya tana ba da nagartaccen magani da ake sha ake yaba kuma ake warkewa. Ina wanda yake fama da masail na hepatitis A, B, C, ma'ana ciwon hanta. To da izinin Allah mun yi nazari mun fitar da sahihin magani da duk wanda ya sha da izinin Allah zai rabu da ciwon hanta tsawon kwana 30 da izinin Allah. Ina wanda yake fama da lalura na abin da ya shafi ciwon zuciya ko ciwon koda ko abin da ya shafi ƙari na mahaifa, shi ma muna ba da maganinsa. Haka nan ina wanda yake fama da lalura na hypertension, ma'ana ciwo na hawan jini. To da izinin Allah muna ba da magani wanda ake sha ake rabuwa da wannan ciwo. Istimna'i, masturbation, ma'ana wasa da al'aura mutum don ya biya wa kansa buƙata. Wani ma za ka ga kallace-kallace. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne ta yadda yake haifar da matsaloli da yawa, musamman abin da ya shafi ƙwayaƙwayanka ko rayukan halitta su samu matsala, ko abin da ya shafi lalura na abin da ya shafi gaban ka ya kankance ya koma ƙarami kamar na yaro. Hakanan idan mutum yana masturbation nan zai kasance yana yawan ciwon kai ko abin da ya shafi jikinsa ya dinga mutuwa. Hakanan mutum zai kasance jijiyarsa takan iya sakewa ta yadda ko da ya aure zai kasance mutum yana yin quick ejaculation, saurin inzali, yana zuwa zai release, yana zuwa zai inzali. To wannan ba ƙaramin babban matsala ba ne. Da izinin Allah muna ba da sahihin magani akan wannan lalura. Ciwon shuga, ma'ana diabetes, wannan ciwon yana da matuƙar babbar illa a jikin ɗan adam ta yadda yake sa mutum kwata-kwata baya sha'awar iyalinsa, ya taɓa al'aurarsa, ma'ana gaban ma ya zo ya daina aiki. Ba ƙaramin babban matsala ba ne. Insha Allah muna ba da magani sahihi in Allah ya yarda ake warkewa akan wannan lalura. Wanda yake buƙata, muna da cibiya a nan garin Gombe. Idan ka zo ka garwal kafin ka karasa ƙofar gidan da kace, da izinin Allah muna da shago a wajen nan. Haka nan muna da shago a garin Kano. Idan ka zo ɗan dago firamare, to da izinin Allah muna da shago a wajen. Da izinin Allah duk wanda ya turo da kuɗinsa cikin amana za mu tura masa da maganinsa cikin amana. Duk inda kake a faɗin duniya za mu iya tura maka da wannan maganin insha Allah. Wassalamu alaikum.
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ne ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jira.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kwabo.
Dan Allah ni ku ruba wa asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da ba za a zaɓa ba, wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so da wanda ba kya so. Ha.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert, ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200, ko hanzarta Biz Classics.
Lada fanfan fayo kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai ku kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.